Premier Radio.
Assalamu alaikum. A wannan lokaci ina tare da Farfesa Usman Yusuf, wanda shi ne tsohon shugaba na hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, wanda kuma ya kasance ɗaya daga cikin masu raji na ganin cewa an kawo ƙarshen matsaloli na tashe-tashen hankula a ƙasa baki ɗaya. Farfesa, barka da kasancewa tare da Premier Radio.
Barka dai Malam Abba, na gode da wannan gayyata.
To Farfesa, batun mutanen da ake ci gaba da yin garkuwa da su a wannan ƙasa al'amari ne wanda yake ci gaba da ɗaukar hankali. A matsayinka na wanda yake sa ido kan wannan hali da ake ciki, me za ka iya cewa dangane da irin me ita gwamnati take walau na jihohi ko na tarayya kan halin da irin waɗannan mutane suke ciki? Gashi wasu sun jima shekara da shekaru, wasu ma sati suna hannun irin waɗannan mutanen. Shin a taka fahimta me gwamnati take kan wannan al'amari?
Eh, wato abun, Malam Abba, da tashin hankali. Wato kwanaki yau yau na ga wani bidiyo na ƴan uwan waɗanda aka kama wannan fashin da aka yi na jirgi. Abun da tashin hankali. Su ma sun fito suna magana don za su iya magana ne. Akwai ɗaruruwan mutane a cikin ƙauyuka, yara da mata, duk wannan 'yan garkuwa da mutane sun riƙe. Yaran Chibok yau, shekaran jiya shekara 8, 'yan Boko Haram sun riƙe su, 113. Leah Sharibu ta Dapchi ɗin nan, ita ma an riƙe ta. Yaranmu na makarantar gwamnatin tarayya nan ta birnin Yawuri, su ma wurin 30 da wani abu, 'yan ƙananan yara suna riƙe. Kuma duka a arewa haka za ka ga duk an kama mutane da yara da abin nan, gwamnoni uffan shiru shiru. Ka tuna makarantar Islamiyyar Tegina?
Jihar Neja kenan.
Yara, eh, Niger State Tegina, 'yan ƙananan yara sun je makaranta, aka je wayannan 'yan garkuwa da mutane suka je suka kwashe su, an ka kashe wasu. To duk ƙasa gashi haka muke yanzu. Wa'annan yau kwana yau wurin sati 3, wannan da aka kama na fashin jirgin nan.
Na'am.
Yau sati 3, nawa aka fito da su? Ɗaya ko waɗanda suka gudu. Sauran gwamnati bata ce ma jama'a, bata ce ma 'yan uwa uffan ba. Yau sati 3 ba mu ji daga shugaban ƙasa ba, ba mu ji daga ministan tsaro ba, ba mu ji daga ministan ɗan sanda ba, ba mu ji daga mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro ba, NSA. Ko ba mu ji daga ministan transport ba. Abinda muka ji daga ministan transport, wanda jirgin shi ne, wannan aikin shi ne, abinda kawai muka ji daga gare shi cewa yana neman shugaban ƙasa. Yana gudu yau, yana stadium, yana gudu a Port Harcourt, gobe yana Daura, jibi yana abin nan da wani rawani na kala'i, ana neman shugabanci. Amma duk an yi shiru, an bar jama'a. Babu wanda ya tuntuɓi, babu wanda ya ma 'yan uwan waɗanda aka kama aka yi garkuwa da su, babu wanda ya zauna a gwamnati ya musu magana. Na ga 'yan uwan sun je wannan Ministry of Transport, babu wanda ya zauna ya musu magana. Kai gwamnati ma ta fito ta gaya mana cewa ga mutanen da aka kashe, ga mutanen da suka mutu, ga mutanen da aka tafi da su, ga mutanen da aka garkuwa da su, ga abubuwan da muke yi. Jama'a ku yi haƙuri, ga abubuwan da muke. Gwamnati shiru, ba wanda ke ma jama'a magana. Mu fa muka zaɓi wannan gwamnatin. Kuma kundin tsarin mulki abu ɗaya kawai ya ce gwamnati ya halalta ma gwamnati ta yi, shine ya kare rayuwar jama'a. Amma wannan gwamnatin a ta ɗauke jama'a shiru uffan. Yau sati 3.
Amma Farfesa, mun ji su gwamnoni na arewacin wannan ƙasa sun tara wasu kuɗi ga iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su na jirgin ƙasa. Ba ka ganin wannan wani mataki ne na ƙoƙarin da suke na ganin cewa an kuɓutar da su?
Sun tara kuɗi? Sun tara kuɗi?
Eh, sun ba da gudunmawa ba na wasu maƙudan miliyoyin nairori.
To mu ba mu ji wannan ba. Ba mu ji wannan labarin ba. Kuma abin da muka ji, wayannan mutanen da suka fito, bidiyon da suka faɗi, ba ce mana suka yi su ba kuɗi suke nema ba? Ba haka muka ji ba a wannan bidiyon?
Kuma gwamnati ta san abin da suke nema, haka suka ce. Haka suka ce. To ya jama'a, a nan ƙasa za mu zauna kawai ana ɗaukar muka kamar awaki, ana zuwa ana an so fansan kamar dabbobi, kamar bisashe. Ƙasa an ci mu da yaƙi kamar babu gwamnati. Ƙasa da muke da shugaban ƙasa, muke da sojoji na ƙasa, na sama, na ruwa da ɗan sanda. Kaduna yanzu ba ka iya zuwa Kaduna daga Abuja, abin nan ɗinka ba ɗarɗarwa. Wannan hanyar daga Kaduna zuwa Abuja ita ce jihohi 10, jihohi 9 suke bi su shigo, kuma daga Nijar a shigo Abuja. Yanzu ba a iya bin wannan hanyar hankali kwance.
Amma sun ce a 'yan baya bayan nan sun ƙara ɗaukan ƙwararan matakai na tsaro domin sa ido akan ita wannan babban hanya ta Kaduna zuwa
Ba sai mu gani ba, yau aka fara ce mana ana ɗaukar kwararan matakai. Ba kwanakin baya ba an gwada mana an cewa an kawo matan sojoji guda 10, guda 300. Baccin an yi sha an yi biki sai suka ɓace. Babban sufetan 'yan sanda, eh, mun gan shi kan titin Kaduna ya ce eh an zo yanzu ana ɗan patrol, ka ba su sati 2 sati 3 za ka ga duk sun ɓace. Abu ne na yaudara, ba da gaske ake ba. Wallahi tallahi gobe kiyama Allah zai tambayi duk shugabanninmu. Mulki ba wasa ba ne. Jinin mutane da wahalan mutane, mutane ma 'yan ƙananan yara, mata masu ciki, dattijai duk suna daji, an kama su kamar dabbobi. Sai mai kuɗin da zai iya fidda nashi ya fidda. Ƙasa kamar babu gwamnati.
Amma Farfesa, ina mafita game da wannan al'amari, tunda kamar yadda kuke rajin cewa ya kamata a shigo da sarakunan gargajiya, amma kuma ana ganin kamar ita gwamnati tana ɗan ja da baya akan wannan shawara.
Eh, na farko wai ba wai babu mutum ɗaya, kuma mun sha faɗi, babu wani mutum ɗaya ko sarki ko malami ko gwamnati ko soja da za su iya gama wannan abun. Abu ne wanda dole gwamnatin tarayya na farko da na jihohi su zauna su fahimci abun. Kana abu baka fahimci wanda kake yaƙa ba, ba sai an fahimce shi ba ma a ga yadda za a biyo ma wurin. Me yasa muka shiga daji? Mun shiga daji don mu fahimta, don mu gane, kuma har yanzu muna ɗaukar ilimi da darasi daga wurin. Amma gwamnatin tarayya ta ce ita a'a, ita ba za ma ta ji ba, eh gwamnan jiha yana ta ɓaɓatu, wai shi a je a ƙona daji, a yi ne. To kuma yaran nan na daji duk suna jin wannan ɓaɓatun da ake yi, suna ɗauka da gaske ake. Saboda haka in dattijai shine kuma waɗanda jama'a suka yarda da su, waɗanda suke tare da jama'a, su ne sarakuna da malamai da dattijai. Muna da dattijai har yanzu a arewa. Wallahi a shigo wannan abu. Yan siyasa suka kawo mana wannan ɓannan, ba su za su iya fidda mu ba. Kuma wannan soja ba za su iya wannan ba. Mun faɗi. Ba aikin soja ba ne ya gadin jirgin ƙasa ko ya gadin titi. Ko a Ukraine da ake yaƙi ba ka ganin soja cikin jirgi. Aikin 'yan sanda ne. Aikin 'yan sanda ne. Shugaban ƙasa ya gwada mana shugabanci. Ba wannan ministan ya ce kaza ba, wannan minista ya ce kaza, wannan minista ya ce kaza, ba ministan da muka zaɓa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari muka zaɓa ya kare mu. Kuma waɗanda ya ba wannan aikin sun gaza. Mutanenmu na wahala, ana ta zub da jini a ƙasa. Jama'a na cikin daji, an kama su, an yi garkuwa da su, ana ta sai da su kamar shanu. A nan shugaban ƙasa bai mana magana, ministan tsaro bai mana magana, ministan 'yan sanda bai mana magana, mai ba shi shawara kan tsaro NSA bai mana magana, ministan transport wanda a wurin shi ne ake abin da bai magana. Sannan shi gwamnan Kaduna ba abin da yake sai babatu, wanda ke ƙara kular da kowa. Mafita shi ne kowa ya shigo, manya-manya a ɗaga murya. A ɗaga murya. Na ga shugabannin ƙasa, tsofaffin shugabannin ƙasa sun yi magana kwanakin ba, sun ce shugaban ƙasa ya tashi tsaye. Yanzu ba abin da suke sai siyasa, ba ruwansu da jama'a.
Ana can ana consensus, ana rotation, ana zoning, ana me, ana ta kashe mutanenmu, ana ta kama mutanenmu, ana daji da su, ana matanmu fyaɗe, ana kwakwashe mana shanu. Sannan kuma suna zaton wai za mu zaɓe su.
Allah shi kyauta.
Ba su yi mana adalci ba, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye su. Su suka ɗauki Kur'ani suka rantse suka ce za su kare rayukan jama'a, amma ba su yi. Saboda haka yanzu duk abin da gwamnati za ta yi, ta fito mana da mutanenmu lafiya, ta tashi ta yi. Kuma manya-manyan mutane, dattijai da malamai da sarakuna, ɗaga murya, don gobe kiyama Allah zai tambaye mu duk me muka yi. A ɗaga murya a ce gwamnati ta yi aikinka.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.